Jam'iyyar ta APC mai adawa a Kano dai ta yi tir da shirin gwamnatin ta NNPP na tura ɗalibai ƙaro karatu ƙasashen waje, inda ta bayyana shi a matsayin daɓan kwalo wanda ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Malam Ahmad S. Aruwa shine kakakin jam'iyyar na jihar Kano.
A idan ka duba za ka ga a yanzu kawai ana abin nan ne da ake cewa da bankwalo, kawai a ɗebi kuɗaɗe, a ɗebi yara, a fitar da su ƙasashen duniya. Daga ƙarshe ma sai ka wayi gari ka zo ka ji waɗannan yaran suna koke-koke nan gaba da cewa a biya kuɗaɗen makarantunsu, makarantun an rufe ko kuma ana ƙoƙarin a koro su, ba gurin kwana, babu abinci, domin duk ya faffaru a baya.
A martanin jam'iyyar NNPP ta bakin kakakinta Malam Musa Nuhu 'Yan Kaba ya ce ba abin mamaki ba ne don APC ta soki lamirin wannan shiri.
Mu bai zo mana da mamaki ba, domin jam'iyya ce wacce ba ta kishin al'ummar jihar Kano kuma ba kishin talakawa ne a gabansu ba. Cewar wai ba mu inganta makarantu na gida ba, wannan ai zancen wofi ne daga mutanen wofi. Yanzu ya ba da umarni duk wani yaro ɗalibi kada a sake ganin ɗalibi yana ɗaukar karatu a ƙasa. Ya ƙarfafa makarantun yanzu da littattafai, domin ko kwanaki yau kwana 3 kenan ya ƙaddamar da ba da littattafai da uniform na makaranta. Ya rage kuɗin makaranta na registration na ɗalibai da kaso 50 cikin 100. Su wannan gwamnatin soki burutsu suke yi kawai, saboda shekara 8 ɗin da suka yi ba su iya kai ɗan talaka ko ƙwaya ɗaya ƙasar waje ba.
Tuni dai 'yan gwagwarmaya suka shiga bayyana matsayarsu kan wannan shiri na tura ɗaliban karatu ƙasashen waje. Dr. Awal Halilu shine shugaban gamayyar ƙungiyoyi masu rajin ganin ilimi ya isa ga kowa da kowa. Ya ce matakin abin a yaba ne, duk kuwa da cewa akwai tsananin buƙatar a sake inganta tsarin ilimin da ake da shi a nan gida.
Mun yi farin ciki kuma mun yi murna. Wannan ba ƙaramin abu ba ne, saboda ƙasashe da suka ci gaba a duniya za ka ga suna tura 'ya'yansu ƙasashe su je su koyo fanni daban-daban don a dawo ƙarfafa jihar. Abu na biyu da za mu kalla kuma shine a dawo kuma a waiwayi jami'o'inmu na cikin gida, kamar wacce take Wudil da wannan jami'a ta Northwest, ita ma ƙarfafe ta don yaranmu da suke sha'awan su kuma ba su samu daman tafiya waje ba, ko kuma suna sha'awan karatu amma ba sa son zuwa waje, su ma su samu damammaki.
Tura ɗalibai karatu ƙasashen waje dai na cikin manyan alƙawuran da jam'iyyar NNPP ta yi wa al'umma tun a lokacin yaƙin neman zaɓenta. Kuma a jiya Juma'a ne rukunin farkon ɗaliban suka kama hanya. Bashir Sharfaɗi, Freedom Radio.